Imam Hassan alaihi salam ya ce wa mutanensa su je su yi mubaya'a ga Muawiya, wai saboda Muawiya ya fi ni cancanta, ni ba zan yi faɗa da kai ba kamar yadda kuka yi da babana.
Shi kuma Hassan sai ya tashi kafa da kafa, sai ya tafi wajen Muawiya a Sham, sai ce: "Ni ba zan yi irin abin da kuka yi da babana ba, ba za a yi faɗa da ni ba. Ni na yadda ka fi ni cancanta, da haka ni ne maka mubaya'a, duk mabiyana su yi maka mubaya'a." To ta wannan hanyar Allah ya kashe wutar yaƙin ta ƙare.
Wannan abin dariya ne. Na farko, Imam Hassan alaihi salam ba ya miƙa ragamar gwamnati, ba wai imamanci ko khalifanci ba, ya miƙa ragamar gwamnati ga Muawiya dan Abi Sufyan, sarkin Sham, saboda Imam Hassan yana ganin wai Muawiya ya fi shi ko Muawiya ya fi shi cancanta. Kwata kwata ba saboda haka ba ne. Dalili ne da yanayi da ba yadda Imam Hassan alaihi salam zai yi a yanayin da ya samu kansa face ya yi sulhu da Muawiya. Ba wai dan yana ganin Muawiya ya fi shi ba. Ya yi sulhu da Muawiya ne bisa sharaɗai, duk da Muawiya bai cika waɗannan sharaɗai ba. Wannan kenan. Na farko, ba wai yana ganin Muawiya ya fi shi cancanta ba. Dan sun yi sulhu baya nufin cewa wai wanda ya tanazuli ko wanda ba shi aka ba wani haƙƙi baya nufin cewa wai ba shi ba ne akan gaskiya ko ba shi ya fi cancanta ba. Ma'anar sulhu shine faslun niza, yanke saɓani tsakanin ɓangarori guda biyu. Ba wai yana nufin cewa duk sanda aka yi sulhu, wanda ba a bashi abu ba a cikin wannan sulhun shine bai da gaskiya ko shine bai cancanta ba. Kwata kwata ba haka ba ne ba. Manzon Allah ya yi sulhu da mutanen Makka, da kafiran Makka, tare da manzon Allah annabi ne, shine akan gaskiya a wannan lokacin, amma yanayi ya sa manzon Allah ba yadda zai yi sulhu da su zuwa shekara mai zuwa za su shiga. Sulhun da manzon Allah ya da su ba yana nufin cewa sun fi manzon Allah cancanta ba ne da riƙe wannan gari na Makka, ko sun fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaskiya a wannan al'amari. Sam sam ba haka ba ne ba. Sulhu baya nufin haka. Sau da yawa akan yi sulhu, wanda ya miƙa al'amari ko wanda ya haƙura ya ci girma ya zamanto cewa shine mai gaskiya, amma menene, yanayi da ba yadda zai yi da ya fi hankali da tunani, sai ya zamanto ya janye akan wani abu. Amma wannan miskinin yana cewa wai ya ce Imam Hassan ya ce kafi ni cancanta, kafi ni dacewa, ko a ina ya ga haka? Wai sai Imam Hassan ya ce ku je ku yi mai mubaya, ya fi ni cancanta. A ina haka ya faru? Sam sam sulhu baya nuna rashin cancanta ko rashin cancanta ga wanda ya haƙura. Kawai akwai dalilai da suke sawa mutum ya janye, ko kuma ko a rayuwar mu yau da gobe mutum yakan yi sulhu da wani ya ce to shikenan, je kana bar maka, amma ba hakan yake nuna cewa bai cancanta ba ko bai da gaskiya ba. Sau da yawa a sulhu, shi yasa har a fiqh suka ce ba sharadi ba ne a sulhu ya zamanto a waƙi'i wanda aka ba haƙi shine mai haƙƙin a waƙi'i. A ana amfani da zahiri ne kurum. To yanayi yasa Imam Hassan alaihi salam ya sa wa Muawiya sharaɗai, Muawiya bai cika wannan sharaɗan ba, ya ci amana daga baya. Amma a tare da haka ba wai yana nufin Imam Hassan shine bai cancanta ba. Imam Hassan shi ya fi cancanta. Sannan ba wai imamanci Imam Hassan alaihi salam ya danka Muawiya ko khalifanci ba, domin mu aqidan mu kuma a yadda yake a waƙi, Imam Hassan alaihi salam imami ne daga Allah subhanahu wataala, kamar yadda mahaifinsa da dan uwansa Imam Hussein da zuri'arsu suke. Allah ne wannan muƙami, mansibi ne ilahi kamar annabta. Yadda Allah shi yake zaɓa wanda ya so annabta, to khalifanci da imamanci na Allah ma haka yake. Jagoranci ne na siyasa da gwamnati, shi kuma wannan juz'i ne na aikin imami ko khalifa. Imam Hassan imami ne, khalifa ne na Allah subhanahu wata'ala, sawa'un ya karɓi gwamnati, ya jagoranci gwamnati ko bai jagoranci gwamnati ba, wannan matsayi ne na Allah subhanahu wata'ala. Da haka shi ma wannan cakuɗa ne da kwamɓala ne su ɗauka wai Imam Hassan alaihi salam ya danka Muawiya gwamnati ne, ya danka Imam Muawiya wato khalifancin da Allah ya naɗa shi ne, ko ya danka Muawiya wato ainihin imamanci. Sam sam ba haka ba ne ba. Imam Hassan alaihi salam ya danka masa jagorancin gwamnati ne, wanda wannan bai da wani, wato ba shi yake shakkala ko yake nuna cewa Imam Hassan ba imami ba ne. Kamar yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yawa ba su bi shi ba, ko kafiran Makka ya sulhu da su ba, wai dan ba shi ba annabi ba ne ba. Annabi ko an bi shi ko ba a bi shi ba, annabi ne. Ko ya yi jagoranci a cikin al'ummarsa ko bai yi jagoranci ba, annabi ne. Haka shi ma mansibin imama yake, mansibi ne ilahi. Haka shi ma mansibin imamanci haka yake, mansibi ne ilahi. Da haka wannan kenan. Shi ma Imam Hassan ba wai gwamnati ba imamanci ko khalifanci ya bayar ba. Sannan sulhu baya nuna cewa wai Imam Hassan alaihi salam ya miƙa wato imamancinsa. Sannan kuma sulhun da aka yi bayan Imam Hassan bai cancanta ba ko ba shi ba ne akan gaskiya. Sam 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 ba haka ba ne. Ba mai fahimta haka sai mai tosasshiyar basira ko wanda bai ma san wane ne Imam Hassan alaihi salam ba. Da haka sulhu aka yi, Wannan makami na imamanci yana tare da Imam Hassan alaihi salam, domin yana cikin alhuququl lati la yasihhu isqatuha aw naqluha aw intiqaluha. Haƙoƙi ne wanda shi kanshi Imam Hassan yanzu ba zai iya ni ba imami ba ne ko ni ba khalifa ba ne na Allah subhanahu wataala. Khalifan Allah ne. Na'am, gwamnati zai iya danka ta ga wani, ko yanayi bai bashi ba ya kafa gwamnati ko ya jagoranci gwamnati, kamar yadda abin da ya faru yanayi da cin amana wasu, da yadda wasu suka ringa guduwa wajen Muawiya suna karɓar dinarorin Sham, suna juya Imam Hassan alaihi salam baya, har da wasu daga cikin makusantansa na jini irin su Ubaidullah ibn Abbas. Irin waɗannan sun juya Imam Hassan baya. To yanayi ya sa mataimakan duk sun juya, makusantan masu imani na gaske, 'yan shi'a sa na gaske, suna da rauni, ba su da ƙarfin da za su iya ci gaba da wannan yaƙin. To Imam Hassan alaihi salam a lokacin ya ce to a zo a sa sharaɗi, ga sharaɗi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, sharuɗa aka saka su, wanda Mu'awiya bai cika waɗannan sharuɗa ba. Tun a wannan lokacin ma ya ce ya yi fatali da su, ya ce ba zai cika ba. Mafi dalilin da yake nuna Mu'awiya bai cika wannan sharuɗan ba, naɗa ɗansa da Yazidi da yana raye ya sa ya karɓan mai mubaya'a a matsayinsa na yarima mai jiran gado, bayan ba a yi haka da Mu'awiya ba. Wannan shine a taƙaice. Sulhun da aka yi baya nuna Imam Hassan alaihi salam bai cancanta ba, kuma baya nuna Imam Hassan ba akan gaskiya yake ba. Yanayi ne ya jawo haka. Sannan ba khalifanci da imamanci al-Imam Hassan alaihi salam ya danka wa Muawiya ba, ragamar gwamnati ne wanda yanki ne, juzi'i ne, wani yanki ne na aikin khalifa in ya samu dama yayi, in bai samu dama ba shikenan. Kamar yadda annabi in an bi shi falillahi alhamd, in ba a bi shi ba fabiha, amma ba yana nufin shi ba annabi ba ne ba. Wannan kenan. Da haka wannan mutumin da yake cewa Imam Hassan yana shiryo magana, yana cewa Imam Hassan ya ce kafi ni cancanta, ko a ina ya ga wannan magana? Oho, wannan magana sam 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 ba haka ba ne ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.